Na, shekin ba damuwa, a madadin ɗalibai ma da tambaya guda ɗaya ko ƙarin bayani cikin abin da ka riga ka bayyana. Tambayar shine bambancin tsakanin boka da aka ta bayani da kuma malami, musamman a ƙasar nan yanzu. Idan aka ce boka ana ɗaukar shi wani daban ne, irin kazaman nan ne da suke abubuwa zahiri wanda kowa ya da boka ne. Sannan akwai malamai masu koyarwa da kuma wanda ake neman magani a wurinsu. So su ya alaƙa da za mu iya bambance wannan malaman da kuma wannan malami ne, wannan boka ne? Abin da ya tambaya.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To shi malami Allah madaukakin sarki ya siffanta shi da wata sifa. Bayan kasancewarsa mutum ne na gari mumini, Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ma'ana sifa ta girma shine, ma'ana sifa ta farko shine mutum ya malami shine mai tsoron Allah. Ba yawan ilimi kawai ba ne shine ilimi, shine mutum ya zama malami.
Yau malamin irin malamai masu Na.
Na fahimta. Ma'ana malami shine malami mai tsoron Allah. Idan mutum baya tsoron Allah, yana yin abin da ya ga dama, yana aikata abin da ya ga dama, to wannan ba malami ba ne. Ba malami ba ne, mutum ne mai son zuciya. Saboda haka a daina lissafa mutum dole sai ya zama mai kadaita Allah. Malami baya zama mutum yana aikin boka ba malami ba ne, cin zarafin ilimi ne. Mutum ya ce wa boka malami, wannan cin zarafin ilimi ne. Allah ya ɗaukaka ilimi, ya ɗaukaka malamai. Allah ya ma'ana ya gwama shaidar sa da shaidar malamai. Allah ya ce shaidar Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah ya umarni a tambayi malamai, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malamai mutane ne, wasu mutane ne masu daraja, masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah, ba wasu mutane ba ne wanda suke ma'ana aiki na asha da kuma aiki na wannan. Saboda haka malami in ana magana shine malami farko ka duba shi ka gani shin yana kira zuwa ga kadaita Allah, mai kadaita Allah ne. Wannan sifa ta farko da ya kamata ka fara dora malami a sikeli kenan. Idan mutum malami baya kira zuwa kadaita Allah, shi ba mai kadaita Allah ba ne, bai sifanci da kira zuwa ga tauhidi ba, ba malami ba ne, ka watsar da shi. Sifa ta biyu ya kasance mai bin sunna ne, yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta uku ya kasance mai tsoron Allah ne a zahiransa mutum ne mai tsoron Allah. To wannan shine. To me alakar ka da malami? Ka tambaye shi ilimin addini, ka tambaye shi ilimin addini ya baka ilimi. Tambaye shi wata mas'ala ta gare ka, ya gaya maka wannan mas'ala. Alaƙa ta biyu da malami tsakaninka da malami shine idan malami na gari ne kana da alaƙa da shi, taban wani abu ya faru a muhadara ne ko a majalisi, kuka rubuta masa sako, ka aika masa cewa ka shiga cikin wata jarrabawa a rayuwa, kana buƙatar a roƙa ma Allah, ko kuma za ka yi wani abu na kasuwa, kana buƙatar a roƙa maka Allah, kasancewarsa bawa ne na gari, yana azumi, yana bautawa Allah. To amma ba lalle ba ne duk kowane malami ya kasance mai tsoron Allah ne. Zai yi wa samu malami wanda kuma tsoron Allah sa bai kai ba, rubama kin fi shi tsoron Allah. Saboda haka mutum ya dage ko da yaushe a karan kansa, ko ya umarci iyayensa in yana da wata buƙata su roƙa masa Allah. Wannan shi ita ce alaƙar mutum da malami. Amma ba malami ba shi ba ne mai ba da magani. Malami sana'arsa in yana ba da magani, ya san magani, yana iya bayarwa, amma ba sana'arsa ba ne. Amma shi magani da ake bayarwa, akwai wanda magani ne, akwai magani irin na zamani wanda magani ne na gaske, yana yin maganin cuta. Akwai kuma magani na cuwa-cuwa da kuma damfara wanda ake yi da sunan magani, wanda kuma da yawa abubuwa na ma'ana 419 ya shiga da sunan abin da ya shafi ba da magani, musamman ba akan abin da ya shafi harkar gargajiya. Wasu da yawa sun shiga sun zama bokaye da sunan ba da magani. To wannan abin ba abu ne mai kyau. Akwai maganin na gari wanda ake bayarwa, ko da na gida ne na gargajiya, wanda yake na gaske ne, wanda yake da ilimi ya sani, mutum zai iya wasu wannan ne an jarraba an gani suna amfani, mutum zai iya samu. Amma da yawa ana bauɗe hanya, musamman mata su wasa bambancewa tsakanin mutum mai ba da magani da kuma boka. Saboda haka dole ne a yi taka tsantsan kuma a nisanta. Mutum in kana so kai, in kana so ko da magani ne na gargajiya zaka tambaya, sai ka zo ka tambayi Ahlus sunna, malami na kirki, ka ce waye ne wanda ya sani, wanda yake Ahlus sunna, baya ta'amuli da bokaye da shedanu, wanda ya kamata yana da magani, yana yin magani na gargajiya wanda zai iya ba da wasu abubuwan wanda za a iya amfana. Amma yanzu duka ma'ana magani na magani wanda ake zuwa asibiti, mutum abin da ya fi dacewa shine ya roƙa wa Allah da kansa in wani abu ya faru, sannan mutum ya je asibiti. Sannan mutum ya je asibiti idan wani abu ne na ruqiyya, ko mutum zai iya yi da addu'a. Mutum ya kamata a matsayin ki na ɗalibar ilimi ko a matsayin ki na musulma, ya kamata ki san wasu addu'o'i wanda ya kamata ki ringa yi wa kanki, ko ki ringa yi, ko ki yi wa ƴaƴanki idan wani abu ya same su wanda yana buƙatar a yi addu'a kafin a je gun wannan. Idan ta gagara kuma ki tafi asibiti, je a duba a gani. So da yawa wasu abubuwan.
Ana yan 419 suna dakatar da mu har sai cuta ta cinye mutum ta gama da shi, sannan kuma sai a dawo asibitin. Shi kansa bokan ba shi da lafiya, wani lokacin ta gagara asibitin za a ɗauke shi, je ku je ku haɗu. Saboda haka me za ki je ki kashe kuɗin ki yau a ce miki kaza ne, a ce san mu aka miki, a ce wani abu aka yi wa ɗanki, a ce wani abu aka ki ta ɓata kuɗi a banza. Je asibiti a duba shi. Wannan abin da ake yi abu ne a fili, za a auna, akwai na'urori, an samu ci gaba a zamani wanda mu ya kamata mu kasance wayayyu, sai an duba za a gani. Amma shi kuma wanda yake ba da maganin gargajiya baya auna mutum, kawai zai zo ne ya haɗa haɗe ya baki magani, zai iya yiwa ba wannan cutar bane. Kuma yanzu Allah ya sauƙaƙa mana, ya ba mu cewa, ya ba mu ma'ana Allah ya kawo mana ci gaban da za a iya samu a duba cutar a ganta gashi nan cuta kaza ne, kuma an duba an gani wannan magani kaza din yana yi, to za a baka maganin, to ba bambanci da wancan din. Amma ka je a ce wani zai ya ci kuɗin ki, ya ci kuɗin ki, ya ci kuɗin ki, a ƙarshe ki tashi babu, kuma ki koma asibitin a ƙarshe ba abin da zai faru da ki. Saboda haka tun farko zai iya kuma zai iya yiwu a dace, amma duk bata lokaci ne, za a iya maganin. Addu'a kuma ko da ana yin magani baya hana addu'a. Babu wani maganin da yake 100% yana yin magani wanda cewa kana sha zaka samu waraka. Daga Allah ne, ya kamata mu sani Allah shine mai warkarwa. Magani sababi ne, magani kawai sababi ne, kamar yadda addu'a ita ma sababi ne. Allah shine wanda yake warakarwa. Dole ne mu san wannan cewa sai Allah ya ga dama ko da an sha magani. Amma ko mu din Allah ya shar'anta mana idan wani abu ya same mu mai riƙe sababi wajen samun abin da ya shafi waraka. Saboda haka zamu iya zuwa gurin likita ya duba mu, a bamu magani. To amma wasu ba su sani ba, ma'ana ba bisa ilimi suke bada maganin ba, kuma wasu abubuwan gaba ɗaya kama kama ne. Saboda haka kar mu kama kama kama. Yanzu an ci gaba, ba kan lafiya tafi asibiti. Wannan shine ma'ana mafita, solution mafi dacewa, ka tafi asibiti a je a duba ka, sannan kuma ka ci gaba da addu'a. Ka san cewa ko da an baka magani, likita duk ƙoƙarin da zai shi ma zai ƙoƙari ne, ba tabbas a warke, amma shi nasa za a iya ganin cutar, an san mutum me yake damunsa, a iya yin magani akan abin da ake yi. Amma wanda zai je baka magani bai sani ba, yana yi ne a karanta. To wani yana da kwarewa, yana iya gane wasu alamu, ya iya gano cewa akwai cuta. Wani kuma ba shi da kwarewa. Amma yanzu muna da abubuwa na'urori wanda za a auna a ga cutar, in a cikin jini ne, in a cikin kashi ne, idan a cikin fata ne, duk za a iya gani a gaya mutum cewa cuta kaza ne, saboda akwai an yi karatu, an yi bincike akai. To me za mu yi da kanmu baya? Saboda haka akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Sannan ko ba wai iya wannan bane matsalar. Bayan an cuce mu a rayuwa, sannan za a sa mana wasu kudurce-kudurce wanda suke mummuna. Za a ce wani ne maka kaza, abu kaza aka yi maka, kaza ne ya same ka, kaza ne ya samu ɗanka, wanda kuma duk ba haka bane, kama kama ne. Saboda haka amma tabbas akwai abubuwa da yawa, cututtuka wanda suna iya kasancewa ba na asibiti bane, kamar abin da ya shafi kambun baka da wasu abubuwa na wanda suke mu'amala da shaidanu, kamar abin da ya shafi sihiri da sauransu, wanda suna iya yi wa mutum, wanda kuma zai iya kamun sa, wanda kuma rubama ba lalle bane likita mai ilimi ne zai iya sa wa mutum akan abin da ya shafi ma'ana magani, ma'ana wanda yake nagartacce. In ba mai ilimi bane wanda ya san addini ba zai iya sani ba. Saboda haka wannan ma akwai shi. Mutum kuma ba abin da yake maganin wannan sai abin da ya shafi addini, ma'ana abin da ya shafi arruqya ta addini. Kuma zaka iya, ba dole sai ka je gun wani boka ko gun wani malami ba. Kai ke da kanki kin iya alqur'ani, kuma kina bata lokacin ki cewa sai kin zo gun wani. Ki zauna ki karanta alqur'ani ko ina, musamman irin Baqara da Ali Imran, ki ta karantawa a kunna, ayi addu'a. Akwai abubuwa da yawa wanda suka zo a sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada shawara akai, ke ma kina iya yi. Akwai wasu abubuwan da ake zo ki tambayi malami na sunna, amma ba ki je gun wani wannan ba, saboda kin shiga cikin wani ki fita daga hankalinki. Ya kamata duk wani abin da ya shafi ki jarrabawa, kowane iri ne, ko da ma na aljani ne, ko da ɗanki ya shafa, ko da wani ki ya shafa, ya kamata farko mutum shine ya dawo cikin hayyacinsa, ya imani da abin da ya shafi abin da ake cewa alqada'u wal qadar, cewa abin da ya samu mutum daman bi Allah ya riga ya rubuta zai same shi, ba zai kubuce masa ba. In ma mutuwa aka yi, ka sani cewa Allah ya riga ya kaddara ne, babu yadda za a kubuce wannan hanyar sai an mutu. Saboda haka mutum idan ya dawo hayyacinsa anan, to kuma sai ya duba hanyar da ya kamata ya bi wajen abin da ya shafi ɗaukan ma'ana sababi na neman waraka wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya shar'anta, ta hanyar neman magani da abin da ya shafi ruqya da addu'a da yin abubuwan da suke na halal na magani, na abin da ya shafi in ma wasu abin da ya shafi turare ne, in ma wasu abubuwa ne wanda suke halattaccun abubuwa wanda an san suna yin magani irin wannan. Amma mutum ya je ya fita daga hayyacinsa, ya yi can, ya yi gabar, ya yi dama, ya yi arewa, wannan ba daidai ba ne. Dole ne mutum ya dawo hayyacinsa, ya san cewa abubuwa suna faruwa ne da ikon Allah. Babu wani shaidani ko wani waye wanda ya fita, ya isa ya fita daga cikin abin da ya shafi hukuncin Allah madaukakin sarki da abin da ya shafi sultan na Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ba shaf jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu La tanfuduna illa bisultan. Saboda haka Allah ya fi ƙarfin kowa, in ka roƙe shi zai taka kowa, ba shi dani ba kowa ne, kai ma ka fi ƙarfinsa da addu'a. Allah ya gaya mana inda kai da shaytani kana da'ifa, ma'ana shaytan babu abin da zai iya yi sai abin da Allah ya ga dama, kare tsoratar da kai ya barazanar da kai. Kuma yana daga cikin abin da yake jawowa mutum yake shaidanuwa, yake tsorata abin da ya shafi lamarin shaidanu, shine raunin tauhidi a cikin zuciya da raunin sanin sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kasance mai kadaita Allah madaukakin sarki da bauta, to shaidanu ma tsoron sa za su ringa ji. In kana kadaita Allah mai tauhidi ko da yaushe, shaidanu ma tsoron sa suke ji. Haka nan mai biyayya ga Allah, mace da take shigar ta kamala, shiga ta mutunci, shaidanu ma tsoron ta suke yi. Saboda haka mutumin abin da yake jin tsoron kashi ne zaka ji tsoron sa. Kana ambatan Allah, kana kwana kana yi ne a cikin abin da ya shafi zikirin Allah na safiya da maraice, ba abin da zai iya maka, kafi ƙarfin sa, kafi ƙarfin sa. Saboda haka kai in ka zo sai kai addu'a, ka roki Allah. In ka ga wani abu bai yiwu ba, abu ne wanda kawai Allah haka ya kaddara, babu yadda zaka iya yi, babu yadda zaka iya yi. Ko bokayen duniya da dukkan yan tsumbin duniya ka tara, ba abin da su iya yi, babu abin da su iya yi. Sannan kuma duk wannan abin su cinye kuɗin ka za su yi, su tattare kuɗin ka, babu abin da za su maka sai abin da Allah ya ga dama, sai lokacin da Allah ya ga dama cutar ta tafi. Sannan haɗa baki suke yi, wani shine zai turo maka aljanun kuma ya ce ya je ya karɓi kuɗinka ko ma ya ƙara maka wasu, ko kuma sai a ƙarshe bayan ya gama cin kuɗinka sannan sai ya cire maka ya tura wani. To me amfanin wannan? Ka je gun macucinka wanda ya cuce ka, kana neman taimakonsa. Saboda haka mutum ya nemi taimakon Allah. Sannan kuma idan akwai wani abin da yake na halal da zai yi, ya samu Ahlus sunna, malami tukunna sunna farko aka ba tambaya waye ne, saboda akwai wanda zai iya cewa shi ma sunnan ne, amma irin maganin da yake yi ya saba wa sunna. Saboda haka sai ka tambayi malamai na gari su gaya maka cewa wane ne wanda maganin sa babu saba wa sunna a cikin sa, sai ya maka bayani. Saboda haka sai ka nemi wannan. Saboda haka akwai bambanci tsakanin malami na gari Ahlus sunna wanda yake ilmantar da mutane da kuma abin wanda yake ba da magani. Mai ba da magani ba shi ba ne malami. Zai iya yiwa malami, zai iya yiwa kuma ba malami ba ne, kawai ba da magani yake yi, ma'ana bai san komai ba addini, yana kwakwabawa, yana abubuwa, ma'ana ba da magani ba shi da alaka da ilimin addini. Malami daban, shine wanda yake bayyana mutane addini, ba shi ba ne wanda yake ba da magani. Mai ba da magani, in wani malami yana sana'ar ba da magani, wannan wani abu ne daban, amma ba ilimi, ma'ana addini daban, sannan kuma ba da magani daban, yin addu'a da sauransu da wannan duk wannan layin sa ne daban. Kai ma zaka iya yi, ke ma zaki iya yi. Sannan in kin san magani, ke ma zaki iya bayarwa. Nana Aisha tana faɗan wasu magungunan kuma ana dacewa, Nana Aisha radiyallahu anha. Saboda haka wannan shi ma wani layi ne daban, mutum ya sani daban, sannan kuma ilimin sanin ilimin addini daban. To amma akwai wanda suke yin wannan, suke kan wannan layin wanda ba malaman kirki ba ne, ba na gari ba ne, za su kai ki su baro ki, su dora ki akan hanyar kaucewa Allah, hanyar bin abin da ya shafi shaidanu wanda zai rusa miki duniyar ki da lahirar ki. Saboda haka a hirin ɗinki da irin wayannan mutanen, a ɗinki da mu'amala da su. Sannan kuma babban abin da ya shafi solution akan wannan shine yanzu mun ci gaba, abubuwa da yawa wanda muke ji ake gaya mana, a zo a ba mu shawarwari a ce kaza ne, da yawa ba haka ba ne. Wasu 'yan rashin lafiya ce ta samu mutum sai a alakanta abin da aljanu, saboda zukatan babu ma'ana akwai damuwa sosai a cikin su. Saboda haka mutum wani abu ya same ka, tafi asibiti a gwada. In ya zama ya gagar, kai addu'a, kai addu'a, tafi asibiti a gwada, tafi asibiti a gwada. Aka gwada, insha Allah za a samu solution. A ci gaba da addu'a. Sannan kuma ko da ana asibiti, ko da malami, wannan bai hana ki a matsayin ki na uwa ko a matsayin ki na uwa ko kuma a matsayin ka na wanda cutar ta same ka, ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya baka lafiya, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, ya datar da mu, ya kare mu daga dukkan sharrin shaidanu da kuma dukkan wani sharri abin da yake na fili da ɓoye. Allah ya biya mana bukatunmu kuma ya sanya albarka a wannan haɗuwa tamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A duk da an ɗan lokaci sosai, insha Allah dakta zai zo ya ƙara taliki kuma na ƙarshe a taƙaice. Amma dai kamar yadda abin da malam yake faɗa, to wanda za ku gane gaskiya ne, yanzu ai da karatun kuke buƙata gurin malam kuka zo. Ta yaya kuma za ku bar gurin malam ɗin ku tafi wani guri shi ma ku ce masa malami? Kuma kun san akwai malam wanda kuma ku ne kuka sa masa sunan malanta, amma ba malam ba ne shi. Da ka canjawa aka yi daga boka ya kuma malami, saboda ba shi da majalisan karantarwa, ba gurin da yake wa'azuzzuka, kuma kun san wannan kuma shaidu ne. Ta yaya kuma rashin lafiya zai kama ki ce bari ki je gurin malam, ko ba malam ne da kike zuwa ke karatu Asabar da Ladi ko wani lokaci ko haya Islami da sauransu? Kun ga kenan abun kuma a fili yake. Allah ya gane da mu. A Dakta, abuwan za mu sake roƙar lokacin kaɗan Ka dawo ka rufe mana da tariki a taƙaice insha Allah. Mun gode da lokuta da kuka bamu, duk da lokutan kuma san masu tsada ne, kuma na al'umma ne wanda ba a da.